Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zo muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da abokan gabatar da shirin, Barista Badi Abdullahi Ma'az, barka da shigowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan a gefe Baba Jibo Ibrahim, barka da shigowa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
To muna tare da Barista Amina Umar Hussein. Barista, barka da shigowa.
Assalamu alaikum jama'a.
Duk da dai kin saba shigowa shirin nan, amma dai a wannan shekarar ta 2023 wannan shine karo na farko da kika shigo.
Gaskiya ne.
To yaya al'amuran zaɓe?
To wallahi alhamdulillahi rabbil alamin, an ji zaɓe lafiya, an gama lafiya.
Ai wasu yanzu suna cewa gaba ɗaya harkar kotuna da lauyoyi ta koma kan kotunan zaɓe, ba ma a zancen abin da yake faruwa a wato kotuna na yau da gobe.
Haka dai mutane suka ce, amma fa kotunan yau da kullun yanda ake kullun haka ake. Maybe dai kotunan zaɓe ne yanzu suka danne jinsu da ake akan kotunan yau da kullun, amma kotunan yau da kullun suna tafiya kamar yanda suke, kamar ba a yi zaɓe ba.
Ana ci gaba da
cases, komai da komai ana yi.
Ma kisan da yake akwai batutuwa da damar za mu taɓa a yau, ga batun insha Allahu nan da jimawa kaɗan sabon gwamnati za ta samu kafuwa a nan jihar Kano, kuma a Najeriya ma haka abin yake. Ko ina za mu taɓa wannan batu ko da zuwa ƙarshen shiri ne, idan kun biyo mu za ku ji mu da wata baiwa Allah wadda ta tsinci Talata ta a Laraba take guje-guje da kuma wato fama da wahala irin ta yau, da fatan Allah ya sa shirin nan zai zama mata sanadin samun mafita. Kazalika muna ɗauke da wasu bayanai wanda suka shafi ɗaukan doka a hannu da ma batun wato ƙwacen waya. Amma barista Amina Umar Hussein, da ke zan fara, domin ɗaya daga cikin abin da ya sa jaka ce kai bari in waiwayi 'yanci da rayuwa, batu ne na batun da muka tattauna a wancan mako, wanda har barista Badiya ta fusata ta ce to ita fara ta daina shiga kotu, tana ganin za ta ajiye wik ɗinta ta kuma dawo wato aikin jarida nake jin za ta dawo.
Ai kika bani guri da gudu zan dawo, kullum kuna AC.
Na ke ma kika ce irin wayannan akwai tsare-tsaren da ke ganin cewa ya kamata a yanzu tun da akwai waɗanda za su zo a wannan gwamnati su yi la'akari da shi, kuma ya kamata a ce an ja hankalinsu sun lura domin al'amura su tafi yadda ya kamata. Me za ki ce, barista?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wato gaskiya ni ma ina jin shirin na wancan satin, ina jin babbar yaya ta barista Badiya tana cewa za ta bari, sai na ji kamar te min susa inda yake min kaikai, sai ce kawai bari in zo in ɗauki jakarta mu tafi tare mu bar abin. To amma Aisha, idan kika ji.